Tare da ku a cikin wani sabon shirin a tattauna. Shiri ne da yake kallon batutuwan da suka fi ɗaukar hankali musamman a duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum. Tattauna su da kuma yin fashin bakin su, wanda muke tare da Babash yan Bash wanda yake yin aikin fashin baki kamar ko da yaushe. Babash, maraba.
Tun Malama DJ da ke da kafitanin miliyoyin masu sauraron mu a daidai wannan shiri na mu tattauna a wannan rana ta Laraba ta ba wadda Bahaushe ke cewa ranar sa'a ko ranar samu. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu samu, samu mai amfani, samu na halak, sa'a ingantaccen. Yau ga mu a wannan rana muna cikin wannan ɗaki, masu sauraro sun yi dako a duk inda suke daidai wannan lokaci, ɗaki ya ɗau harami. DJ, me ke cikin bataki?
To, masu sauraro, a cikin tattaunawar tamu za mu kalli batun da muka somo tattaunawarsa a jiya, Baba Bash, wanda muke kallon baiken wannan kasuwanci na
jari
jari bola ko gwangwan kamar yadda ake kiransa. A yankin kudu sukan kira shi da iron condemn. Wannan ya biyo bayan yawan koke-koke da ake samu game da irin tasirin da wannan sana'a ta yi akan masu ɗauke-ɗauke ko sace-sace ko fashi. Ba manta ba, jiya mun taɓo maganar yadda gwamnan jihar Borno, Baba Gana Umara Zulum, ya sanya haramcin wannan sana'ar a jasa. To, rahoto daga jaridar Punch ya nuna cewar wannan katafariyar gadar da gwamnatin da ta gabata ta shugaban kasa Muhammadu Buhari ta aiwatar, wadda ake kira da Second Niger Bridge, wadda aka gyara. To yanzu haka ita ma ta fara fuskantar kalubalen irin waɗannan mutane, domin karafunan da aka yi ita wannan gada wanda aka shinge da su, kasan a kowace gadar sama haka tana da wani, idan ta kai wani ɗan taki, ba makarin ba, in ta kai wani ɗan taki a tsakiya, za ka ga wata ƙofa haka, an saka karafa tsakanin bakin wannan kankare da bakin wannan kankare haka, ta ɗaya mahaɗa.
wanda aka shinge da su,
Misali ta nan cikin birni, in ka hau wannan ƙarfin za ka ji wani gwarab.
Kuma ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Kwarai, kana taka wannan da kayi gaba kuma sai ka taka na Kwarai da gaske.
Kamar haƙori take. Ga bakin wannan, ga bakin
Kwarai da gaske, yadda kika ga dai kamanni irin na kwangirin jirgin ƙasa.
Yawa.
Kwarai da gaske.
To ka gani ga yadda hoton yake. Shi ma irin masu sata karafan nan sun fara sace karafan ita wannan gada. Kuma amfaninsa shine yayin da aka samu buƙata ta ɗan zakuɗa wani sashi daga cikin gadar, su injiniyoyi sun san yadda suke, akwai yadda ake a buɗa ta domin a yi gyara ko a tsoke ta domin a yi gyaran ta gabanta.
Eh, kuma dama sukan yi haka ne saboda sun tsammaci irin wannan matsalolin zai faru saboda yau da gobe.
Yau da gobe.
Eh, akwai abin da Bature ke cewa wear and tear. Kin san galibi saboda yau da kullum, ko da mota da kake amfani da ita kullum wasu sinadaranta suna juya. To kada ka yi tsammani wai duk sabuntakarta da ingancinta wata rana ba za ta ba da matsala ba. Shi kanshi karfan gajiya yake.
To gashi dai ita ma an fara farmata. Kuma an yi kuka cewar akwai irin wannan wani ƙarfe mai kamar gare-gare wanda ake rufe tsakiyar kwalta, manhole ake kiransa da Turanci. Kamar idan a tsakiyar kwalta an yi wani lambatu a tsakani, ko kuma akwai wani kan hancin Famfon ruwa, pipes ɗin ruwa da ya ratso, sai a rufe wannan manhole. Idan ma'aikata sun zo, shi za su buɗe su shiga cikin rami su gyare-gyaren su a mai a rufe.
Eh, ƙwarai, kamar irin a ɗora abin da aka ɗora, abin da ke ce an ɗora masa slab haka.
Shi ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Haka yake a zagaye. To shi ma yanzu satarsa ta kai inda ta kai. To zancen da ake yi shine, idan wannan satar waɗannan abubuwa ta zama ruwan dare gama duniya, lallai akwai abin da ake yi da shi, akwai amfanin da ake yi da shi, akwai waɗanda suke siya suke kasuwancinsa. Makon da ya gabata, rundunar 'yan sanda haɗin gwiwa da jami'an kwastam sun kama wata mota trailer makare
da irin wannan kayayyakin,
da irin karafan nan da ake shimfiɗawa na layin dogo na jirgin ƙasa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko a nan an yi lokacin da aka samu wasu ɓata gari suka dinga kwakwance waɗannan manya-manyan ƙarafa ne wanda aka fitar da mazajen kuɗaɗe aka yi aiki saboda al'umma. Me yasa sata su take yin yawa yanzu?
Wato gaskiyar magana, ita ai ita sata mai yin ta baya da dalilin yin ta, illa iyaka shi abin da yasa yake yi, so yake kawai ya ci bilis, ya ci abin da ba nashi ba, abin da ba wahalarsa ba, ba kai ka kafa shi ba, ba da kuɗin ka aka kafa shi ba. In ma ka yarda cewa kai ɗan ƙasa ne, ka ce ai kai ma kana da haƙƙi, akwai an yadda kana da haƙƙi, amma babu wanda ya baka dama ka je ka saci kayan gwamnati, kai ka saci kayan kowa ma. Ai ta sata ba ta da bounds je, ba magana ka saci na gwamnati, ba magana ka saci na wani ɗan kasuwa, ba magana ka saci na wanda bai ci ba bai gani ba. Duk sata sata ce. Kuma duk mutumin da zai je ya sa hannu ya ɗauki abin da ba nashi ba, a ko a nan Kano yanzu a kwanakin nan akwai matsaloli da suke faruwa. Ina fitilun kan titin nan, wala Allah waɗanda ake saka a cikin unguwa, wala Allah waɗanda ake saka a kan tituna, sai ki ga wai an ce dare na abu dare a yashi wannan cable ɗin wanda ake sa shi a ƙarƙashin ƙasa, a sata kuma a kai shi a sayar. Kuma duk waɗanda suke satar irin waɗannan kayan, ni abin da nake ɗauka, DJ, idan ɓarawo ya saci kaya ba mai sayan kayan, ba na jin wannan sana'ar tasa za ta kai labari, saboda sai da mai sayan kaya, sai an tabbatar da cewa in ka saci kayan nan akwai inda za ka kai ka sayar. Idan ba mai siye fa, mai satar ba zai yi ba. Kuma ba ma wai maganar wai dan an san suna kuɗi ba, ai wannan professional ɓarawo ne. Dan duk mutumin da zai je, ba duk ɓarawo ba ne zai je ya ɗauki wannan abin da ke magana, sai wanda yake da alaƙa da ya san darajar abin, ko kuma yana dangantaka da wanda ya san darajar abin. Idan mu aka kawo mana kaya iri kaza, mu za mu saya. In kun samu kaya iri kaza, mu za mu saya. Su koma sai da irin wannan kayan, su ma in sun san cewa idan an kawo musu kayan sata irin wannan kayan babu inda za su je su sayar, to su ma ba za su sayi wannan kayan ba. Wannan lalacewa ce a cikin al'umma wadda waɗansu mutane ɓata gari suka ɗauki wata barauniyar hanya domin su rayu. Kuma babban abin da zai ɓata miki rai ya dugunzuma miki zuciya a cikin wannan tafiya shine, wani irin tunani ne zai kai mutum ya aikata irin wannan abin? Saboda in ka sata, in ka ji kuɗin da ake siye a kafa su, idan ka ji kuɗin da ake banzatar da su wajen sai da barayin zaune. Kin san ɓarawo kala biyu ne: akwai ɓarawon tsaye, akwai ɓarawon zaune. Ɓarawon tsaye wanda zai je ya sato, ɓarawon zaune wanda za a kawo sai kayan satan. Kuma wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna wato ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga hukuma. Kayayyaki irin wannan na hukuma suna da buƙatar a sanya idanu a kansu. In ka ce rashin aikin yi ne a tsakanin al'umma da waɗanda suke tunani, akwai mutanen da duk wahalar rayuwar da za su shiga ba za su zama barayi ba. Wani yana nan ko wahala za ta kashe shi, ko yunwa za ta kashe shi, ba zai je saci kayan kowa ba. Amma ire-iren irin wannan, kamar yanzu abin da yake faruwa a Second Niger Bridge nan da kike faɗa, abin takaici ne. Dan yanzu inda za a gaya miki kuɗin da gwamnati ta zuba wajen gyare-gyaren wannan gada.
Naira biliyan 336 aka kashe wajen gyaran wannan gada.
To yanzu ki yi tunani waɗanda za su je su babballa kayayyakin nan wanda injiniyoyi ne suka yi ƙoƙari suka kafa su.
Ni abin da nake gani, idan babu ma haɗin baki ga waɗansu ƙwararru da watakila su suke ɓata gari ne, su ma kila ta yi a cikin al'umma, wanda za su iya haɗa baki su ce ga kai waɗansu ma ana zargin waɗanda suka san yadda ake aikin ne suke yin abin. Wala Allah wani ko baya da aikin yi, wala Allah wani ko an kore shi daga aiki, wala Allah wani ya rasa wata makama kuma ya san ga abin da in na balle na kai kasuwa zai yi daraja. Dan barawo ordinary wanda bai san dawan garin ba, ita kanta sata akwai ta ƙwararru, akwai abin da baka isa ko an cije ka saci wancan abun baka isa ka sata. Ki dubi irin cable ɗin nan na transformer da ake kafawa a cikin gurare, ka ji an ce waɗansu mutane sun bi dare sun je sun tone cable ɗin nan. Barawo kawai wanda bai san dawan garin ba, in baya da ƙwarewar yadda ake tono irin wannan kayayyakin, bai sai je sace su ba. To amma me ya kamata a yi? Abin da ya kamata a yi shine hukuma ta tsaya duk abin da aka san kayayyakin gwamnati ne, inda kwacen waya ne, ai wata sata ce wadda za a ce kawai waɗansu ne suke ganin cewa su lokaci ya yi da ba za su iya neman na kansu ba, su ɗauki wuka, su ɗauki gariyo, su ɗauki takobi, su hau a daidaita sahu, ko kuma a samu wani a daidaita sahu wanda ba a daidaita sahu ba ne na ɗaukar fasinja, da fentin a daidaita sahu da komai, su tafi su dinga tafkata annati. In an yi magana a ce ai wasu babura ne na yan adaidaita sahu. To ire-iren irin waɗannan mutanen ba yan adaidaita sahu ba ne na gaske, barayi ne waɗanda suke amfani da irin wannan babura. Akwai waɗanda za su sai baburan ma don aikata irin wannan mummunar ta'ada, sai masa fenti, sai masa lamba ta bogi ce ta gaske ce. Da inda kaga fenti an je an aikata abu da irinsa, za a ci da babur ɗan adaidaita sahu. Ɗan adaidaita sahu mai neman halak ɗinsa, wanda ya daina mana kansa, ba zai aikata irin wannan ba. Ba ta garin mutane ne suke shiga rigarsu suke aikata irin wannan abun, su kuma hau babura masu irin wannan fentin. Baka da yadda zaka karɗa wannan babur ɗin suna face irin sunan da ake kiran irin shi. To wannan wani abu ne wanda ni nake gani me ya kamata a yi. Akwai sata ta ƙwararru, dan ba duk ɓarawo ba ne DJ zai je ya tona ƙasan transformer ta wuta. Ya sani idan aka samu saɓani sakan 10 ba zai yi a duniya ba, numfashinsa ya gama, shi da duniya sun yi ban kwana. Mutum ya je ya kwakwale, ya tone, ya cire, ya tafi ya je ya saida wa barayin zaune. Galibi idan ba wanda ya kware da sanin sirrin yadda ake tone abin ba ko yadda ake girka abin ba, ba duk barawo ba ne ba. Akwai sata da tafi ƙarfin ka da rashin yadda ka kai da rashin kunyar ka. To amma me ya kamata a irin wannan yanayi? Gwamnati, kin faɗi kuɗin da aka kashe aka yi wannan gyara, sake maimaita mai sauraro ya ji, biliyan nawa?
Naira biliyan 336.
To ki dubi kuɗi.
Ka san yana ɗaya daga cikin aikin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar, ya ƙaddamar.
Eh, ƙwarai da gaske, lokacin kafin ƙarshen.
An ƙaddamar da ita wannan gadar a ranar 23 ga watan Mayu.
Wace shekara?
A na wannan shekarar da muke ciki.
To kin ga Kin ga dab da tafiyar gwamnati kenan ko?
Dab da rantsuwa.
To saboda haka ni abin da nake gani, ya kamata gwamnati duk lokacin da ta kashe irin waɗannan kuɗaɗen a tabbatar da cewa akwai mutanen da suke sanya idanu, a kuma aje mutanen da za a damƙa musu amanar kula da irin wannan kayayyaki. In ka ce gada ce, mota ce take wucewa, komai na abin da ya danganci na'ura suna wucewa kai, ya kasance cewa mun yi mun gama, bari mu ba abin yadda yake, ba tare da an yi la'akarin cewa akwai waɗanda sun san sirrin irin yadda ake satar irin waɗannan kayayyaki. Ba wai sata ba ce da take gama garin sata, sata ce sai wanda ya san abin zai iya ɗauka, sai wanda ya san yadda za a iya cire abin, tunda sawa ake kuma dare aka bi da lokuta da yawa aka yi amfani da injiniyoyin da suka kware suka saka wannan abin, amma a ce wai sunan ka barawo, ka biyo dare lokaci guda ka kwakwale wannan abin.
To irin wa'annan Irin wa'annan abubuwa jira mutane ya kamata su yi sai gwamnati ta zo ta saka idanu, ta sa tsaro, ta sa doka, ta yi hukunci?
Ne mai wahalar gaske. A to ai a hakun din wannan dama a hakun din gwamnatin ci. To amma kuma akwai rawar da al'umma za su taka, waɗanda in sun ga lokacin da ake lalata kayan al'umma, kayan gwamnati, su an karar da gwamnati ga abin da yake faruwa. Dole a samu abin da ake kira whistleblowers, wanda za su gani su busa usa, ga wata ɓanna can ana yi, ga matakin da ya kamata a ɗauka.
Idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfi, saboda kayan nan in aka lalata su, kai ma kana da asara, domin baka ce baka da inda kake, baka da inda baka amfanuwa da wannan abun. Amma a ire-iren irin wannan abun a sanya idanu, a saka abubuwa na biliyoyin kuɗi, a kau da kai a kansu ba tare da an ɗora waɗansu mutane da za su ɗora idanunsu ba akan lura da al'amuran yau da kullum ɗin kula da gurin na yadda mai sai ce su ba a bar mutane saka kasi. In jari bola ne wannan mutumin da zai je tsinci gwangwani, ya je tsinci tsohon roba, ya je tsinci tsohon ƙarfe, ya je tsinci tsohon karfen gado, wannan ba wai wata abu ba ne ba. Ko da ka yi abin da ba daidai ba, ka zama kwararre na irin wannan guraren ba, wanda wata sata ce wadda sai ma ka yi training ɗinta. Dan haka kawai yau ka yi tunani bari ka zama ɓarawo, ka je ka ce za ka cire irin waɗannan karafin a irin waɗannan manyan gadoji, ko ka je ka ce za ka tona kebul ɗin katuwar transformer da take ba da wuta, ko ka je ka ce za ka cire kebul ɗin fitilun kan titi ko na cikin unguwa waɗanda suke amfani da diesel ɗin da ake zuba musu a cikin unguwa. Ai komai da kika sani akwai iyawa, akwai ƙwarewa. To amma yayin da gwamnati ta fito da wata doka akan waɗanda ake zargi ko aka same su da lalata kayayyakin gwamnati, da lalata na'urorin da ake kafa na biliyoyin kuɗi, a fito da sashi na doka wanda duk wanda aka same shi, inda akwai cikakkiyar hujja wadda ta wuce shakka akan ya aikata wannan abun, a masa hukunci mai tsauri, yadda in akwai mai sha'awar aikata irin wannan satar zai yi tunani sau biyu.
Ta mita 93.1 a zango na FM Arewa Radio, ma sauraro kuke tare da mu a cikin shirin namu na mu tattauna. Muna fata kuma mahukunta da sauran al'umma za a ke sa ido akan abubuwan da suke faruwa. An ce wai kowa ya sha daɗin inuwa gemu, barin makogaro ne ko?
Haka ne DJ, to ni ma na yarda da wannan magana.
Eh, abu ne wanda aka yi shi dan al'umma. Amma idan al'umma sun yi wasarere, wasu 'yan tsiraru
sai su zo su yi watan da abu.
To ka gani, Kowa ya rasa kenan.
abin takaici ne ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To za mu tafi kan sha'anin da ya ƙunshi batutuwa na ƙasa, inda rahotanni suke tabbatar da cewar fadar shugaban ƙasa na nan kan dako, idan ta ƙuri kan majalisun ƙasa da take fatan ba tare da jan lokaci ba za ta amince da sababbin naɗe-naɗe da ta yi, musamman wanda ya shafi sabbin shugabanni na tsaro na ƙasa. To amma harkar tsaro tana da matuƙar muhimmanci ba bash. Abinda ake tambaya a nan shine, to me yasa ma kusan mako 3 da ayyana su a matsayin shugabanni, gwamnati ta nuna su a matsayin wa'annan su muka zaɓa su jagoranci sassa daban-daban na shugabancin rukunin tsaro, ita kuma majalisa sharafin gabanta kawai take yi? An ce ana can ana ta fafutukar ganin cewar kowa ya samu ya dafe motan nan mai naso, kwamiti mai tsoka. Ana can kowa yana fafutukar ya samu ya rubuta da kwamiti mai tsoka. Kasuwar buƙatar kai ya kamata a yi rububin shiga, ko kuwa kasuwar buƙatar biyan muradin al'ummar ƙasa?
Kasuwar buƙatar biyan muradin al'umma shine makasudin da ya tabbatar da kafuwar ita kanta legislature din, ɓangaren majalisa. Na farko dai ya kamata mu kalli wani abu guda ɗaya: su ne wakilan al'umma, kuma su ne aka zaɓe su a bisa ga amincin cewa za su kalli muradan al'umma ta yadda za su gabatar da kudure-kudure waɗanda za su amfani al'umma a fannoni daban-daban na rayuwar al'umma. Maganar kasuwar buƙatar ka ba ita bace abin da ta kai ka majalisa, sai dai idan juya abin aka ya rikide kasance haka. Amma a zahirin yadda aka kirkira abu, duk duniyar da ake demokradiyya, 'yan majalisu suna da muhimmanci. Kuma duk demokradiyyar da ba ta da majalisa, kwakwaran majalisa mai ƙarfin gaske, abin da bature ke cewa vibrant legislature, majalisa wadda take ta zauna da gindinta, to demokradiyya babu ita. Kuma idan aka tsaya aka duba, za a ga yau A matsayi irin na Najeriya, Najeriya tana da al'umma kimanin sama da mutane miliyan 200. Duk lokutan da aka zo zaɓe a mataki irin na 'yan majalisu, 'yan majalisar dattijai, 'yan majalisar wakilai, in sun zo sun hau duro suna kamfe, mai suke gaya al'umma?
Bari mu ji abin da suke gaya wa al'ummar bayan mun dawo daga sashen mu na tallace-tallace. Ba shi sai ka mai da numfashi, masu sauraro, muna nan dawowa.